Wasu shehannai ko kuma wasu muƙaddamai suna ƙoƙarin ko kuma suna ƙarƙarin su rinka gwada ma muridansu cewa fa su yi fana'i cikin su ko su bar ganin komi in ba su ba. To kaga can zamanin da ana haka nan, saboda duk waliyan da an kai, ɗariƙun da an kai da ko da ma shehu ya mana bayani, yace su waliyan da tahiyar su, sairin su zuwa ga Allah cikin halurin Allah, suna yin abin da aka ce ma uruji, su tattakawa suka har su kai ga halara ta uluhiyya. In ka zo ga shehin da duk ka fara saduwa da shi, shi shehin nan ga halara ta nan ga kai ne zai fara barin ka, sai ka yi fana'i ciki ne gaba ɗaya 100%, sannan ya tura ka ga halar shehi ne. Kila in a ce muridin Shehu Abdulkadir Jilani ne, sai ya tura ka cikin halar Shehu Abdulkadir Jilani. Can in ka yi fana'i ciki ne, shi kuma sai ya tura ka ga halar manzo Allah. Can shi kuma in ka yi fana'i ciki ne, sai ya tura ka ga halar Allah. To in ka kai ga halar Allah, shikenan ka kare, baka an kai kole kenan gare su. To mu kuma yanzu ga tsarin, tun daga tsarin Shehu Tijjani, tun daga Shehu Tijjani, tarbiyyar Shehu Tijjani ita kuma tana faruwa ne daga halar nan ta Allah da su waliyan da aka karewa gare ta. Shi yasa Shehu Tijjani yaka cewa, yace bidayatu ahliha nihayatu awliya alwasilina. Yace abinda a farkon tahiyat yan ɗariƙar Tijjaniya shi a ƙarshen tahiyar waliyan da sun ka wuce gaba ɗaya, saboda su ƙarshen tahiyar su shine su kai ga halar ta farko su tsaya nan. Su ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya in ya samu fatahi bakin halar nan ta farko, daga nan a farkon tahiya ta kaga daga nan sai ya gangaro ga halar ta Muhammadiyya, ya gangaro ga ta Ahmadiyya. Haga su sun yi uruji sun kai ga halar uluhiyya, mu kuma yan ɗariƙa za mu yi nuzuli daga halar uluhiyya, sai mu gangaro, sai mu sauko cikin sauran halarori gaba ɗaya. Kaga ka gangaro daga halar uluhiyya, ka gangaro Muhammadiyya, ka shiga Ahmadiyya, ka kai ga ubudiyya, to shikenan ka kai ga aliyya, shikenan halarorinka sun kammala. To in ba yan ɗariƙar Tijjaniya ba kuma, daga nan ne tsarin ko kuma tsari na tahiyya na tarbiyya gaba ɗaya canza daga zuwan Shehu Tijjani. Saboda mi? Kaga tun farko ya bassa mutane halwa in za su tarbiyya. Kaga saboda da can kafin zuwan Shehu Tijjani ba a san wannan labari ba, a ce wai mutum ya zo ya yi tarbiyya bai yi halwa ba, ai ba a taɓa jin haka nan ba. Sai da Shehu Tijjani ya bayyana, sannan saboda irin fatahin da ya zo da shi ya cikin halwa, sai gare shi an ka fara ganin ana samun ridi tarbiyya har ya yi wusuli, ya saru da halrori, kuma bai yi halwa ko ta kwana guda ba. Ko shi yasa can wani cikin muridan cikin sabon shi da ka yabo ne ko yana cewa ya baitin yake? Bila halwatin ko yana cewa bila halwatin rabba wa rabbu bi halwatin wa shattana ma baina lazidaina manhala. Yace bila halwatin rabba, shi Tijjani ba tare da halwa bai ka tarbiyantar da mutane, amma wa rabbu bi halwatin, su kuma sauran waliyai gaba ɗaya suna tarbiyyantar da muridansu ne bi halwatin, da halwa, dole sai sun sa su halwa. Shi yace to lalle kam fashattana ma baina lazidaini manhala. Yace manhala mashaya wadda suka shayar da muridansu wa'yan gashi hannun tsakanin Shehu Tijjani da sauran waliyai. Yace to fashattana ma baina lazidaini, yace lallai mashaya ta bambanta tsakanin wa'yan gashi hannun guda biyu, da wanda ka sa bai iya sadar da kai da halwa sai kai halwa, da wanda ko babu halwa sai ya sadar da kai da halwa, lallai an samu bambanci. To wannan ba ƙaramin fatahi bane. Daga nan kuma an ka gangaro cikin halar Shehu Ibrahim, sai an ka zo daɗa ma abin ya da sauƙi, shi a faila ko ya zama na ma tarbiyyar ma cikin ɗan lokaci sai ka yi haƙari. To sai aka kawo cikin kudusi ya daɗa. To kaga yanzu ta waya ma sai mutane su yi ta tarbiyya, wani ta waya ma can yana wata ƙasa, sai ɗaya a sashi tarbiyya kuma ya usuli ya kuma ya gane halorori, kuma wani ya zo ya kwana 2 kwana 3 ya gane, wani in ma abin ya ɓaci kwana guda sai mutum ya yi kuma ya saru da halorori gaba ɗaya. Kaga wannan fatahi ne wanda yake sai dai a gode ma Allah akan shi ko. To saboda haka shi yasa shi dai a taƙaice kowane muridi ya kowane muƙaddami ya tabbatar da cewa duk yawan muridai ba shi an muradi ba. Saboda mi? Kai ka san ma'aikaci kake, abinda an muradi shine ka yi aikin nan yadda an ka saka. To in ka yi aikin da an ka saka, shikenan za ka samu fallar da duk aka nema cikin ta.